Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa ina ɗauke da wani ƙwarya-ƙwaryan bayani da muhimmin magani wanda zan kawo akan matsalar sikila. Babu shakka sikila wani ciwo ne wanda yake da matuƙar takura da addaba da musgunawa ga waɗanda suke fama da shi, wanda kamar yadda binciken masana suka tabbatar ba wai wata ƙwayar cuta ba ce ba, ciwo ne na cikin jini wanda iyaye sukan gadarwa da ‘ya'yansu ta hanyar tartsatsin wato yanayin jini. Idan ya zamana yanayin jinin mahaifiya da yanayin jinin mahaifi ya zamana bai yi daidai yanda za su iya zauna lafiya ba, to za su iya haifar da yaro mai sikila. Kuma an yi ittifaƙin cewa akwai hanyoyi da yawa da akan magance sikila, sai dai kamar yanda ƙwararru suka tabbatar cewa sikila kamar ciwo ne wanda har yanzu ba a samo maganinsa ba. Amma a ɓangaren Islamically, magunguna irin namu na gargajiya, akwai magunguna da suke da ƙarfin tasiri wajen magance wannan matsala wacce har sai mutum ya manta da cewa yana da wannan ciwo na sikila. Domin duk wani abu wanda yake damun mutum, duk wani abu wanda yake damun mutum wanda sikila ce take haddasa da shi, mutum zai daina jin sa, zai daina ganin sa a tare da shi kwata-kwata. Ka ga kenan an rabu da sikila ko kuma an samu sauƙi daga matsalar sikila. Daga cikin irin abubuwan da ake amfani da shi domin magance sikila akwai man tafarnuwa. Man tafarnuwa ya kasance ɗaya daga cikin shahararrun magunguna masu ƙarfin tasiri ta ɓangarori da dama. Ana abubuwa da yawa da man tafarnuwa, amma daga cikin manyan ayyukan da man tafarnuwa yake yi a jikin ɗan adam, ana magance sikila da man tafarnuwa. Ta yaya ake magance sikila da man tafarnuwa? Da farko dai za a samu man tafarnuwa mai kyau, mai kyau fa, in aka ce mai kyau ana nufin mai kyau, wanda ainihin tafarnuwar ce aka matsa ta fitar da man, ba wai man da za a samu a yanyanka tafarnuwa a zuba a ciki a soya ya dawo yana warin tafarnuwa ba. Kun san ana yin haka, masu yin man tafarnuwa akwai waɗanda kawai tafarnuwar ce za a yanyanka a zuba a cikin mai a soya sai ta dawo tana warin tafarnuwa, sai su riƙa sayar da shi a matsayin man tafarnuwa. Ba irin wannan ba. Asalin man tafarnuwa wanda ake matse tafarnuwa a fitar da mai, wanda ake markaɗa tafarnuwa a yi mai da ita. To irin wannan man shi ne asalin man tafarnuwa. In aka samu wannan man tafarnuwa, a taƙaice dai ina nufin original mai kyau. In aka samu wannan man tafarnuwa sai a samo zuma wacce ita ma aka samu tabbaci a kanta cewar zuma ce mai kyau, ba zuma wacce ake dafawa da ƙaro da siga ba. Ita ma a tabbatar zuma ce aka samu mai kyau. Sai a samo karamfani wanda ake cewa kanamfari, wasu kuma su ce karamful.
In ji Larabawa. Wannan kanamfari in aka same shi kamar misalin wanda bai wuce cikin gwangwani ɗaya ba, gwangwanin madara ƙarami haka, sai a niƙa shi ya zama gari. Zuma sai a samu misalin lita 2. Sannan sai a samo wannan man tafarnuwa, shi kuma kimanin rabin lita. Sai a samu wani mazubi a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa. In aka cakuɗa aka juya sosai, ko da wane lokaci zai ɗauka ba zai lalace ba in dai zumar mai kyau ce kuma man tafarnuwan mai kyau ne. To daga nan sai a bawa mai wannan ciwo na sikila a ajiye. A kullum ta Allah sai a ɗibi wannan haɗi da aka yi, cokali 3 da safe, cokali 3 da rana, cokali 3 da daddare ana sha. Idan yaro ne mai fama da matsalar wanda ya yi ƙasa da shekara 10, kamar daga shekara 9, 8, 7, to cokali 2 za a ba shi. Idan kuma yaron ya yi ƙasa da shekara 5, shi kuma cokali 1 za a ba shi. In yaro ya yi ƙasa da shekara 5, ma'ana daga shekara 5 zuwa ƙasa, cokali 1. Daga kuma shekara 5 zuwa 10, abin da ya kai 15, cokali 2. Amma idan ya haura wa shekara 15 har abin da ya kai illa masha Allah, cokali 3 ake sha na wannan magani. Cokali 3 da safe, cokali 3 da rana, cokali 3 da daddare. In Allah ya so ya yarda, za a yi matuƙar mamaki ta yanda duk wasu matsaloli wanda sikila take haddasawa za su tafi salin alin cikin ikon Allah. Idan ya kasance daga cikin matsalolin da sikilan nan take haddasawa akwai irin mugun ciwon ƙashin nan wanda mutum zai riƙa fita daga hayyacinsa nan, to shi kuma yanda za a yi, bayan an haɗa wancan haɗin, sai a nemo man jimina da man kanamfari da man tafarnuwa, duk a haɗa su, haɗin wato yawansu ya zama ɗaya, sai a cakuɗa. Misali, an samo man jimina kamar 30 ml, man kanamfari shi ma kamar wannan adadin, man tafarnuwa shi ma kamar wannan adadin. Ba wai ina nufin dole sai ka auna 30 ml ba, ka yi amfani da irin abun awo wanda kake da shi. Idan da ludayi za ka auna, to ana son dai in ka auna wannan ludayi ɗaya, wancan ludayi ɗaya, shi ma wancan ludayi ɗaya, ya zama dai yawansu ya zama ɗaya, sai a cakuɗe su waje ɗaya. To daga nan sai a riƙa shafe jiki da shi. Idan kuma a ƙafafu aka fi jin ciwon kamar yadda mafi yawa suke fama da shi, to sai a riƙa wato shafe ƙafafuwan tun daga kan cinyoyi har izuwa ƙasan dunduniya, ƙasan diddige, tafin ƙafa kenan a taƙaice. Sai a riƙa shafewa gabaki ɗaya safe da dare. Insha Allahu za a samu sauƙi daga ire-iren waɗannan matsalolin waɗanda suke da alaƙa da sikila. Akwai magunguna da dama waɗanda ake bayarwa na ɓangaren wannan mummunan ciwo na sikila. Ga waɗanda Allah ya jarrabe su da shi, za su iya neman waraka a wajen Allah, domin Allah ne yake ba da sauƙi ga wanda ya so kuma a sanda ya so. Amma na bayar da wannan ne sabida yana daga cikin mafiya sauƙin samu kuma mafi kusa da mutane Ba 'yan Najeriya kaɗai ba, har 'yan wasu ƙasashen. Duk waɗannan abubuwa suna da sauƙin samu a gare su, shine dalilin da yasa na kawo wannan magani. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.